Ƙanwata.
Na rasa sukuni ina fama. Zagon ƙauna ya sanya ni ina kyarma.
Gaskiya zuwa zan yi wajen Yaya Umar. Kawai na faɗa masa abin da yake faruwa. Na san ƙila zan iya samun mafita a wajensa.
Na faɗa kogin so, hanya nake nema. Yaya na ka taho, tallafinka nake nema. Yau zan bayyana sirrin da ke cikin raina.
Ah, Husna.
Na'am ya Umar.
Ke ce a tafi kenan?
Wallahi ni ce, ina yini?
Wallahi lafiya alhamdulillah, ya Umma?
Suna nan lafiya ƙalau.
Okay. To, kin ƙarasa cikin mana.
A'a.
Okay.
Ba sai mun shiga ba. Ya Umar, dama zan yi magana da kai ne.
Na'am. Na'am, ina jin ki, Husna.
Ya Umar, dama.
Faɗi kawai kai tsaye Husna, ina jin ki.
Dama ya Umar, ina son
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam.
Umar, me zan gani? Wace ce wannan?
Ki tsaya ki saurare ni mana. Dama ina so in yi miki bayani. Maryam. Maryam.
Ni za ka ciwo amana?
Me yasa zaki mare ta?
Cin amana ta za ka yi?
Ba haka ba ne Maryam.
Dama abin da zan zo in gani na mare ta, ko za ka rama mata ne?
Dama ina so in miki bayani. Ita din dama
Daman cin amana ta za ka yi?
Maryam, ita din fa
Za ka zo ka same ni.
Maryam. Maryam. Tsaya ki ji mana Maryam.
Tunani na kada zuciya ta ƙi amincewa.
Ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata.
Na rasa sukuni ina fama. Zagon ƙauna ya sanya ni ina kyarma. Na faɗa kogin so, hanya nake nema. Yaya na ka taho, tallafinka nake nema.
Kai dai Allah ya hore maka naci. Da a ce takara ka fito, ba mai iya kada kai.
Na ce da ƙulafuci yana daga cikin manya-manyan matakai a soyayya. So shi ya bani wannan damar ma har na ga kina fara'a.
Mm, haka ne.
Amma idan ban manta ba, a baya kin ce an miki miji, ko dai?
A'a, ya sauke sannu da zuwa.
Na sani. Assalamu alaikum. Amma wannan yayanki ne ko na ga kuna kama?
Yayana ne.
Kin san Allah ban taɓa tunanin zan same ki ba fa.
Ga shi ko yanzu ka same ni.
Kin san ikon Allah, idan Allah ya rubuta abu naka ne ba yadda za a yi. Munafukan su shiga ta nan su fito ta nan, Allah sai ya baka dama.
Haka ne sosai.
To, yanzu zan tafi.
Yanzu? Tam sai yaushe?
Bari na gani saboda Daddy zai aike ni anjima, idan na ga na samu free sai na.
Shi kenan Allah ya.
I hope kina da credit ko ba sai na tura miki ba?
Ina da shi.
To shi kenan. Kin magana da ke dan WhatsApp ɗin nan ba kin ce ba ki ke matar ustaz ɗin.
Ka taho, tallafinka nake nema.
To, Alhaji Bala, to ka ji dai abin da yake tafe da ni.
To ai dama Alhaji, wato ba abin da yake da daɗi. Eh, illa mutum ya so naka so na gaskiya.
Gaskiya ne, haka yake.
Eh, ko mace ko namiji, Wanda izo ice yana son ɗanka. Eh, to ai shine masoyinka.
Gaskiya.
Ai ƙwarai da gaske. To Alhaji, wani hanzari ba gudu ba.
Na'am. Na'am.
Ita Husna ‘'yata ce. Eh, kuma ni ne nan maɗaurin aurenta.
Wannan haka yake.
Duk garin nan. Alhaji, na ce duk garin nan ba mai ɗaura mata aure banda ni. Eh, to kuma magana ta zo gabana.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ai kaga kuwa ai kaya ya tsinke gindin ka ba.
Wannan
Eh, kuma na ba ku auren nan nata.
To alhamdulillah.
Eh.
To alhamdulillah, masha Allah.
Masha Allah.
Sai dai abin da nake ta kamar na ji an ce an bayar da ita, kaga kada mu zo nema cikin nema, haka kuma haramun ne.
A'a, haba Alhaji. Haba Alhaji. Ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne.
Gaskiya ne.
Ai ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Eh, ai ƙwarai kuwa.
Ya yi kyau sosai.
Eh. To kuma har a zo da wannan zance? Eh, idan akwai wani abu to bai wuce mahaifiyarta ba, in Allah ya yarda zan je in gaya mata domin ta san da wannan magana. Eh, amma wannan magana ai an gama, Alhaji.
To Alhaji Bala, ko wani hanzari ba gudu ba, ina akwai duk akwai idan matsaloli sun je faru a ƙoƙari a sanar da ni.
Ya Alhaji. Eh, matsaloli kai akwai su jingim. Eh, akwai matsaloli. Sai dai kuma Alhaji, tun da ka riga ka ce inda matsalar ma dai babu za a abun nan, to fa za a abun nan din. Ai ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske ya Alhaji. Masha Allah. Eh, muna godiya dai. Ƙwarai kuwa, mun gode ƙwarai da gaske.
A ba komai, ba To ni zan tashi zan koma.
Eh, ƙwarai kuwa, ai ƙwarai. To shi kenan.
Zan je mu je gurin mota.
To mu je wajen motar ba? To ai sai in rako ka wajen motar. A'a. Kai kai kai. Ya Alhaji. Bismillah. Masha Allah. Za a yi farin ciki.
Umma, kin ji abin da ya faru kenan ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mutumin nan bai kyauta ba. Wai dama haka halinsa yake?
Baki ma ga komai ba fa.
To kin yanzu wani mataki kika ɗauka akan haka?
To Ummi, wani mataki zan ɗauka? Tsabar abubuwan nan sun yawa. Ni na yi tunanin wani laifin na yi ma Ubangiji. Allah yake min sakayya ta wannan sigar.
A'a Sumayya, ki daina faɗin haka. Kowane ɗan adam da kika gani akwai da sigar da irin ƙaddararsa take zo masa. Kuma idan ya karɓe ta yi haƙuri, sai ki ga ya wuce wajen. Na haka ki ma ki karɓi wannan ki yi haƙuri. Insha Allah wata rana zai zama labari.
To Ummi, ina gode. Insha Allah zan ji shawararki. Na ji daɗi sosai da irin ba da kulawa da kike akan dukkan damuwoyina.
Ba komai. Ki share hawayenki. Insha Allah na tabbata wata ran za ki yi dariya.
Ko da yaushe na shiga zulumi,
To, ni zan wuce gida. Ki gaida mu, to za ta yi.
Ga yayana kullum ne ya tsane ni.
Sagiru!
Na'am Umma. Salamu alaikum. Magani.
Sagiru.
Na'am.
Wato akwai wani tunani da na yi, to sai na yanke hukunci akan tunanin da na yi. To sai na ga ya dace in sanar da kai.
Na'am.
Kai ya zamanto na yi shishigi zan ce a kai ko me zan ce ma.
Gaskiya amma ni Umma, duk wani abu da kika yanke kika ga ya dace a kaina, wani hukunci da ya kamata a kaina, ba katsalandan ba ne, ba shishigi ba ne ba, ki yanke, saboda ai na san ba za ki min abin da za ki cutar da ni ba. Don haka na amince duk wani hukunci da kika ga daidai ne kawai ki yanke shi.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan kalami naka, kuma Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. To hukuncin da na yanke a tsakanin kai da Husna, na yanke hukuncin za a haɗa ku a yi muku aure.
Ƙanwata.
Wallahi amma na amince.
Ƙanwata.
To alhamdulillah. To Ubangiji Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Eh, ai ka cancanta haka.
Ƙanwata. Ƙanwata.
Sagiru. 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 Lafiya? Lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Me yake damun ka ka zo nan ka zauna kana ta faman tunani?
Wallahi Umma babu komai, ba abin da yake faruwa.
Ka ga Sagiru, ka san dai baka taɓa yi min ƙarya ba ko? To ka kuskura ka fara yi min ƙarya. Ka fito fili ka gaya min gaskiya me yake damun ka.
Babu komai wallahi. Da akwai abin da yake faruwa zan gaya miki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Kamar muryar kawun ka nake yi.
Eh shi ne.
Ka je ka ce mishi ya shigo.
Allah yana tare da ke, ki ƙara haƙuri 'yan mata, da nasara tare da duk wanda aka zalunta a duniya babu sake.
Na ji dukkan bayananka, Nura, kuma na amince da haka. Ina fatan za ka zamo mai bani farin ciki a koda yaushe. Duk da dama dai na riga da na faɗa maka duk halin da nake ciki.
Kada ki damu, ake ta musamman ce. Tabbas zan riƙe alƙawari. Sannan zan kula da ke kamar yadda zan kula da kaina. Albishin na ƙarshe. Zan zama miki majingina, bi ma'ana bango. Wanda duk lokacin da ka jingina da ni, ba na fatan wani abu zai same ki.
Gaskiya na gode, kuma na ji daɗi. Zan yi alfahari da kai don rintsi duhuya.
Ke ta daban ce. Fuskar ki ta daban, maganar ki ta daban, ka ta murmushin ki ma ba irin nasu ba ne.
Gaskiya na gode, kana ziga ni da yawa.
Na ji daɗi da na sake farin ciki, domin hakan shine aiki na da na ɗaukawa alƙawari ga zuciyata.
Mai haƙuri shi ke dafa dutse batun da na ke duba.
To abin da isa na ce duka ku zo mu tare a nan wajen a baje wannan maganar a gaban kowa ya ji ta. Domin na san cewa ke Talatu mahaifiyar Husna ce. Kai kuma Sagiru, na san kai yaya ne a wajen Husna. Saboda haka na ce wannan zancen babu wata ƙumbiya-ƙumbiya a nan za a zo a yi shi gaba ɗayansa. Ke Husna, ɗazu-ɗazun nan wani mutum ya zo wajena ya ce min shi mahaifin Salim ne, kuma na tabbata kin san Salim ɗin, ko ba ki san shi ba? To akan wannan zance yanzu.
Salim, me yake faruwa? Wane ne Salim kuma?
Ubanka. Ana magana irin wannan kai waye kai da zaka shigo cikin wannan zancen? Ana tambayar ta. To, To shine dai.
muna sauraron ka malam.
Kin ji abin da yake tafe da ni kuma shine abin da ya faru.
Tabbas na san ba zan taɓa samun soyayya Yaya Sagir ba. Saboda dukkan alamu sun nuna Yaya Sagir baya sona. Sannan shi ma fa Salim ɗin yana da duk wani abun da zai sa ka so namiji domin shi. Don haka kawai bara na amince da soyayyarsa, ita ce kawai mafita a gare ni.
Ke ce ƙanwata madubin ruhina.
Yanzu ne zan ƙara tabbatar da zan iya faɗa wa Husna ina son ta ko ba zan iya ba. Idan Husna ta ce tana son bawan Allah nan, to na san tawa ta ƙare. Idan kuma ta ce ba ta son shi, to zan iya sa rai da soyayyarta. Allah ya sa kada ta amince. Amin ya Allah.
Ke ce ƙanwata ke na
Na tabbata ke ma kina son sa ko?
Eh, ina son sa.
To tun da haka ne kina son sa, wannan abu mu ma sai dai mu ce Allah sanya alkhairi.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin amin amin. To Allah sanya alheri din. Eh, ni zan tashi in koma. Kar in tafi kuma in ji wani zance daga baya. Zan tashi.
Zance za a yi kuma na daban.
To yawwa. Domin mu idan magana ta zo gaban mu to an yi ta an yi an gama kankat kenan. Saboda haka ba na son in ji wani motsi na shakiyanci daga baya. Zan koma ne.
To, Bala.
To ba da ba da. Yawwa. Madalla.
A gaida mutan gidan.
Madalla.
Shiru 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 shiru, kai ta jiran mutum a ce.
Malam Kabiru. Yau kai ne a shagon da yake nan.
Malam na Annabi.
Ina ya gajiya?
An yi yini lafiya?
Wallahi alhamdulillah.
Ya harkoki?
Masha Allah.
Na kai kusan awa 1 ina jiran ka. Ina ka shiga?
Wallahi ka san rayuwar ta yanzu sai da target da lissafi. Wato wani bashi aka kawo min na masara. Ya ji mai bashin ya kai kusan wata 4, yau na samu aka kawo shi. Sai na haɗe kan kuɗin tsaf na je na kai wa Hajiya ta bawa mai adashi. Ka san tana bi na zubi. Kusan zubi biyu ban zube ba. To shine fa yanzu na yi hikima na je na zube. Ka san sai da lissafi, aure nake so na yi. Saboda na gaji da gorin ku wallahi. Ba zan iya jura ba gaskiya.
Wallahi daman na zo kawo ma aibin biki ne na wata yarinya yar gidan kanan babata.
To me shi Allah.
A Gwarzo.
Ah, wallahi ka san rayuwar ta yanzu sai da target da lissafi. Wato wani bashi aka kawo min na masara. Ya ji mai bashin ya kai kusan wata 4, yau na samu aka kawo shi. Sai na haɗe kan kuɗin tsaf na je na kai wa Hajiya ta bawa mai adashi. Ka san tana bi na zubi. Kusan zubi biyu ban zube ba. To shine fa yanzu na yi hikima na je na zube. Ka san sai da lissafi, aure nake so na yi. Saboda na gaji da gorin ku wallahi. Ba zan iya jura ba gaskiya.
Ai shi sa na ce sai na kawo ma aibun nan.
Kuma in sha Allah zani. In Allah ya yarda.
Ai ina so mu je a sha zikiri sosai.
Za ka sha zikiri. Za ka sha zikiri. Karka da ni.
Yanzu sauri nake zan ƙarasa gidan su mutumin, ka san yau bai fito ba.
Ni wannan na kasa gane inda ya zo sani kwana biyu. Gaba ɗaya ba shi da kirki. Inda ke san wanda aljanu suka shiga kansa yana da matsala wallahi. Dan Allah dan Annabi kai ne abokinsa, ga dinga dan sarrafa shi. In ba yake ba za ku yi ta wahala da shi ne wallahi. Ba mai na san ganin sa ne a gurin nan dan Allah dan Annabi. Amma gobe ba da shi za mu tafiyan nan ba.
Babban abokina ne, dole sai da shi.
Ina da matsala wallahi.
Ni haƙuri na Annabi, bari mu je dai gidan nasu in kai mai in gani, daga nan zan bashi saƙonka.
To a'a, me za ka ce min? Ni ba abin da na faɗa mai. Kar ma ka je ka ce na zage shi fa. Ba mutunci ne da shi bai zo ya min hauka. Kar ka ce na zage shi, ni ban zage shi Yawwa.
ba matsala na Annabi.
Gaskiya Umar, ba zan iya ci gaba da zama a garin nan ba, saboda idan na zauna ciwon zuciya ne zai kashe ni.
Subhanallah. Sagir, ka san me kake cewa kuwa? Zauna da Allah, zauna.
Ƙanwata, ƙanwata.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha ko? ASP Abubakar Ahmad.
Haba Salim, dan Allah ka tausaya mu.
Ba wai biki kai ba ne. Zuciyata ta riga ta yi nisa da soyayyar kawai, wato Jummai.
Buza Production bounce back with the movie title Jummai.
Sunana Jummai.
They are two identical, where fall in love with each other as a result of family saga.
Ya yi zurfi a cikin zuciyata ta yadda ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Shege ka fasa. Idan har ina makarantar nan sai na hana ta shan ruwa.
Saboda tana da yawan jin kai da
A shirye nake da na raba dukiya ta biyu.
Me ya faru da mahaifiyata?
Matukar zan samu Jummai. Ba ka da wani tabo a zuciyarka.
Mace ce kyakkyawa.
Idan ba na Jummai ba.
Kamar
Zuya ki jimmala Jummai.
When the clock is loud, surely the light will be followed.
Kika zo ko ki ba mu namban wayan wani daga cikin family ɗinku?
Jummai.
Gaskiya haƙurinki yayi yawa.
Shin wai dama ta taɓa furta kalaman cewa sai ta ga ƙarshen ta?
Tabbas ta faɗa.
Bana iPhone sai wadda kika fita kafin nan za a sayo miki.
Ki daina kuka zuya ki jimmala Jummai.
Jummai. A film produced by Sadiq Ahmad.
Ki riƙe ta amana.
Ai wallahi ka ji kunya.
Duk irin tsaron da nake bata da kulawar da nake.
Kuma ka kira wayar baka same ta ba idan?
Ki yi haƙuri kaka. In Allah yadda za a ganta nan ba da jimawa ba insha Allah.
Yanzu ma haka tana can hotel ita da samarinta suna hutawa.
Anya kuwa baki fara shaye-shaye ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Directed by the young combatant director, Suleiman Bello.
Hajiya, Allah sarki. To madalla.
Ai muna nan ba dare ba rana, muna ta faman saukar Qur'ani.
It will be available on YouTube platform channel 3A House City. Don't forget to subscribe the channel.
Ƙanwata, ƙanwata,